أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ababe guda biyu, ababe biyu wanda suke kawo wari a cikin baki. Dalilai biyu da suke kawo wari da ɗoyi a bakin ɗan adam. Idan ya zamanto wannan yana fitowa daga bakinka, to ya zama wajibi ka ɗauki matakai domin daƙile wannan. Kamar yadda muka sha bayani, akwai wanda idan zai siyo makilin ko close-up ko wani abu da ake man baki wanda za a goge baki, ya siyo kamfanin gaba ɗaya ya kawo gidan shi domin ya wanke bakin shi ko haƙoran shi, wannan wari ba zai daina fita ba. Domin warin ba a bakin yake ba, yana daga cikin timbi ne. Daga cikin timbi inda yake cikin cikinka, daga nan warin yake fitowa. Idan ya fito kuma babu wata ƙofa da ta dace a lokacin da yake ganin zai fita sai bakinka. To akwai abu da muka faɗa. Wannan abin da ya sa muke maimaita tambayoyin suna ƙara ƙaruwa, to kuma muna ƙara gaya muku kuma muna ƙara bincike. Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda za su inganta rayuwa da addini da kuma zamantakewa mu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ci gaba da yi mana jagora. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Wanda kuma suke buƙatar magani da muka haɗa za su yi mana text message ta WhatsApp, domin yanzu ba za a same mu a layinmu na Najeriya ba. Muna ƙara ba da haƙuri saboda yanayi da muka tsinci kanmu a na rashin samun mu da ake yi. A yi haƙuri, a yi haƙuri, mun kusan dawowa insha Allah za a same mu. Wannan ya biyo bayan ƙoƙarin da muka yi ne domin mu san mu samu an same mu, amma hakan ya ci tura. Amma a wannan namba ɗin da muke cewa a tuntuɓe mu ta Najeriya, za ka iya tura saƙonka ta WhatsApp ko ka kira mu, insha Allah za ka same mu kai tsaye. Kuma duk abin da kake so ka gaya mana kuma za mu tura maka insha Allah. Ba wai don muna wani duk ƙasar da muke za mu tura maka magani, ba wai sai muna Najeriya ba. Duk inda kake insha Allah, kuma mu ma duk inda muke za mu iya tura maka magani. Alhamdulillah, alhamdulillah. To wannan matsala ta haifar da abubuwa da dama da kuma rashin dacewa da gamsuwa da wasu mutane suna ganin kamar wani abu ne daban. Ba wani abu ne daban, lalura ce kawai. Kamar warin ƙashi, shi ma duk yana ɗaya daga cikin ababen da ake ganin kamar wani abu ne wanda mutane suke ɗaukarsa ko jifa ne ko menene ko me, a lalura ce. A nemi magani, in aka nemi magani za a dace. To ga masu fama da wannan lalura ta warin baki wanda an yi an yaƙi, to wannan shine abin da ya kamata a yi, wanda idan ya zamanto an haɗa shi sai a yi amfani da shi. Kamar yadda na gaya muku, warin bakin ba a baki ba ne, ba a haƙora ba ne, ba kuma a harshe ba ne, a'a, daga cikin timbi warin yake fitowa. To na faɗa, zan ƙara faɗa, abu ɗaya ne tak idan kana fama da shi za ka yi wannan. Gurji, kokumba, shi za ka samu ƙwaya ɗaya rak, ba a ferewa, bayan ba a fere ɓawon da 'ya'yan duk ba a yi, sai ka yayyanka ta, sai a yi blending ɗinta. Ku yi haƙuri ina turanci, a markaɗa ta. In ba ki da abin da za ki blending, ki jajjaga ta ta zama ruwa, ko ta zama ruwa, sai ka zuba a kofi, sai ka raba biyu, sai ka sha bayan kafin ka ci abinci. Kafin ki ci abinci sai ka sha, sai ki sha. Sannan bayan kin ci abinci da minti 40 ko 30 sai ki sha. Duk wannan ɗoyin baki da yake fitowa daga cikin timbi, insha Allahu rabbi zai wanke shi, kuma za ki dawo tas, za ka dawo tas. Ku gwada, idan kun gwada kun ga yayi, ku sanar da 'yan uwanku su ma su gwada. Ina muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Ma'assalam.